Duk abin da musulunci yake magana akan musulunci kana jin da ɗariƙa ake yi. Duk abin da ake magana ‘yan uwantan musulunci kana jin ‘yan uwantan ɗariƙa ake magana. Ɗariƙar ma taka, wanda yake ba taka ɗariƙan ba kana jin shi bare ne. In kai ɗan izala ne kana jin wanda ba ɗan izala ba ba da shi ake magana ba in aka yi maganar dangantakar musulunci ko ‘yan uwanta. Kaman Allah bai ɗaura maka wannan ‘yan uwantan tsakaninka da shi ba shi. Na sha jin musulmai da suke cewa ɗan shi'a ba ɗan uwansu ba ne. Ba ɗan uwansu ba ne, su wannan ba ɗan uwansu ba ne. Bal ma sashin burgewa ne. Yanzu yanzu mun faɗa. Wasu na jin cewa a cutar da shi ma kamar samun lada ne. A kashe shi, a yi murna da kisan kamar lada ne, kamar ƙarin kusanta da Allah ne. A wannan yanayin ka ce kana so in shagala da wani abu ba al-Islam ba, to kai ka shagala da wannan abin. Ni ka bar ni da hammin da ke tare da ni. Ka bar ni da hammin da ke tare da ni. In ba ka son jin abin da zan faɗa, to ka hutar da neman in buɗe baki in magana. Dama na fi son aiki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ayi haƙuri, za mu saurari sauran malamanmu. Dan Allah ina roƙon haka a zauna a saurare su.
Kamar yadda Maulana ya faɗi, sakokunan da shi shehu kunso gaba ɗaya suna cikin wato su manyan sabon shehi kai ma kana nan.
Za mu zauna, insha Allah, a zauna, za mu zauna.
Kowa ya zauna, ba za su tafi ba, suna tare da mu.
Saboda haka yanzu za mu kira Maulana Sheikh Mustapha Inda don su zo su gabatar da bakin shehi, sannan kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala da yake abubuwan da yawa sai a yi addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana ya nemi cewa zai sauka, zai bar baƙinsa, baƙin wato mutanen Kaduna, wakilan Kafilatul Mahabba, su ci gaba da program. To amma mun roƙe shi, kuma ina fatan Allah ta'ala ya yarda ya amsa cewa za mu so mu tafi tare da shi, domin gaskiyar magana an samu communication gap ake cewa ko wato wannan majalisin a gaskiyar magana mu mun riga mun fasa shi tun jiya. Dalili shine babban abin da ya kawo mu Kaduna, da mun so mu haɗa da yin majalisai kamar yadda aka ga sanarwa, mun yi series na majalisai wanda za a yi su guda huɗu ko guda biyar. To amma saboda yanayin abin da muka zo yi a garin Kaduna, wanda kuma abu ne wanda ba magana ba ne, aiki ne, kuma mun sani Maulana yana yawan faɗa cewa yanzu lokacin ya kamata a rage magana a fara aiki. Kullum ana ta magana, muhadara, wa'azi ƙasa, wa'azin maulidi, wa'azin kaza na ƙasa da na sama. To ya kamata lokaci da za a fara aiki. To abin da muka zo yi a garin Kaduna gaskiyar magana aiki ne. To kuma sai muka kula haɗa shi da majalisan da muka tsara kamar za a samu ɗan tasgaro. To jiya cikin dare muka janye majalisin yau na wannan masallacin. To amma da yake komi in Allah ta'ala ya tsara sai an yi, ba yadda za a sai an yi. To wannan yasa har mun shiga cikin abubuwan da muke kai, kamar yadda Maulana ya faɗa, jagororin kafila na garin Kaduna suka je suka nemi dan Allah dai a zo ko da ganin gaisawa da 'yan uwa a yi. To muna roƙon afuwa daga Maulana da sauran jagorori, a mana afuwa baki ɗayanmu, ina nufin baƙi, mu tafi tare da Maulana saboda mu ɗora daga abubuwan da muka ɗora da muka fara. Sannan kuma ba mu ba ladabinmu ba ne Ina nufin ɗalibansa, ya yi magana kuma mu ɗora akan abin da ya faɗa, saboda sai ma mu kaddara abubuwan daga kwakwalenmu wanda muka ji daga gare shi. Saboda haka ina roƙon kawai zan gabatar da baƙin Kafilatul Mahabba.
So ni na fi son yadda na ba da shawara.
Na Maulana.
Ku zauna daga nan har ƙarfe 1 da wani abu.
Ko ɗaya daidai?
Amfanar da al'umma na rana.
Ina nufin ɗaya daidai sai a
Ɗaya da wani abu. Ko yadda dai kuka shirya, ni ku bar ni mu tafi, amma ku ci gaba don Allah. Ga su Malam Munir na a ba su isasshen lokaci su yi majalisi don Allah.
To na.
Don Allah. Kuma ni ba dole sai an bi ta mahiya ɗin da na bi ba. Ni ma na sami kaina a haka ne.
Na'am.
A yi majalisi sosai don Allah. A yi majalisi sosai don Allah. Allah ya
To.
Allah kowa ya ya canza kenan. Mu da mun ji Allah ku ci gaba.
Na'am Maulana. Kar ka dakatar da mutane daga wucewa ta nan. To, Maulana ya dai yi izini cewa lalle lalle sai an ci gaba da majalisi. Kuma kamar yadda aka sani yana tafe da malamai, manya-manyan malamai masha Allah, da daktoci da ustazai da imamai duka a cikin tafiyar, wanda ina iya ganin, ok, zan fara daga dama. To, ina iya ganin na farko wato Dr. Suraj, wanda wakilin Kafilatul Mahabba ne a garin Ringim da ke jihar Jigawa. Bayan shi muna tare da al'imam al-Ustad Imam Munir Koza, wanda wakilin wato shi ɗaya daga cikin jagororin Kafilatul Mahabba ne na ƙasa baki ɗaya, wato wakilin Maulana ne kai tsaye. Dukansu jagororin Kafilatul Mahabba wakilan Maulana ne. Sannan bayan shi muna tare da al'imam Khalil Modibo Sambo Ngurore daga Yola, shi ne jagoran Kafilatul Mahabba a garin Yola baki ɗaya. Bayan shi muna tare da Dr. Talha Ibrahim Potiskum, jagoran Kafilatul Mahabba a Potiskum. Bayan shi muna tare da Dr. Idris Usman Hadeja, jagoran Kafilatul Mahabba a Hadeja. To da sauran dai wakilan Kafilatul Mahabba wanda da yawansu suna can suna ci gaba da abin da na ce shi ya kawo magarin. Na'am? A'a, ni ina cikin shi, ina cikin Maulana. Saboda haka dai ina ganin kamar yadda Maulana ya ba da umarni, mu ma ba da wuya a yi sallan azahar tare da mu a nan saboda abin da na faɗa. Yanzu muna da minti 25 kafin ƙarfe 1 ta yi. Saboda haka ina ganin za a mana afuwa a yi majalisi zuwa ɗaya ko 1:30. Wanne aka zaɓa Maulana? Ɗaya? Ɗaya? To ƴan uwa sun ce zuwa ɗaya. Saboda haka ina ganin zan ba da minti, to in muka ce ɗaya mintunan za su kaɗan. Na'am? To zan ba da 5 minutes waɗannan jagorori na ambata su gaisa da ƴan uwa, su ƙara lallashin ƴan uwa. Ko da yake an mai majalisi an gama duk abin da ya kamata a faɗa, ba abin da aka rage. Ko wai mai ban Shehu radiyallahu anhu yana cewa laisa ma qad yuqalu fihi bi mughnin wallazi la yuqalu laisa yuqalu. Saboda haka duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, wanda ba a faɗa ba kuma dama watakila bai cikin abin da za a faɗa. Saboda haka ina ganin da farko Dr. Suraj na ta waya, ko zan gabatar da Sheikh Munir da farko, kai na so in fara gabatar saboda kai ne a dama. To zan fara gabatar da Imam Munir Adam Koza, zai yi minti 5, sai Imam Modibo Khalil Sambo ya yi minti 5, Dr. Talha Ibrahim Potiskum ya minti 5, Dr. Usman Idris Hadeja ko Dr. Idris Usman Hadeja, kasan yan boko suna mai da sunan uba da sunan ɗa uba, to Kaduna kuma tun da garin boko ne, to haka shi ma ya minti 5, sai Dr. Suraj shi kuma sai ya cika mu yi addu'a, sai a mana afuwa, kuma mu koma mu ci gaba da abin da duka sashin wannan aikin ne.
Ko kuma baba ne ga wannan aikin, baban wa'azi ne abin da muke yi din. Insha Allah muna neman tawfiki a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Imam Munir, sai ka karasu da zaka koma can zai fi. Bismillah akan kallah.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan sallamar ta haɗa kowa da kowa. A yi afuwa, ba sai na yi ta kama sunaye saboda yanayin lokaci. Muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya arzuta mu da wannan zama tare da 'yan uwa, kuma muka ji abin da muka zo ji ɗin daga bakin maulanmu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, wanda bayanan nan da ya yi shi ne saƙo na Ƙafilatul Mahabba. Daga ina ake, ina za a? Ya kamata mutane su ƙara sanin Ƙafilatul Mahabba ba wata ƙungiya ba ce da ma'anan irin ƙungiyoyi da suke ware kansu suke da wata ma'ana tasu ta ƙashin kai. A'a, Ƙafilatul Mahabba al'ummar musulmi ne wanda suke da saƙon addinin musulunci. Jan maimaita, Ƙafilatul Mahabba ba ƙungiya ba ce ta wasu mutane da suka ware kansu suke so su isar da wani saƙo nasu na ƙashin kai. A'a, Ƙafilatul Mahabba haɗaka ce ta dukkan musulmi wanda suke so su ƙara isar da saƙon addinin musulunci. Amma ka san musulunci maratib ne. Akwai al'islamu, akwai al'imanu, akwai al'ihsan. Hadisin Jibrilu ya karantar da mu wannan ko? Akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Idan ka kalli ayyukan ƙafila a dunkule, tatbiqin ma'anar maqamul ihsan ne. Tatbiqin ma'anar maqamul ihsan ne. Ma'anar maqamul ihsan shine bawa ya zama ba shi da komai nashi sai nufin ubangijin shi. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mana ishara zuwa ga wannan muradi muradul haqqi wal abdu kalqalam. Wannan martabar ta al-ihsan ba shi ake cin sufanci ba? A haƙiƙa mafi yawa mu masu da'awan sufanci muna da'awan shi ne a baki, mun ɗauka shi ma sufanci kawai shi'ar ne, amma sufanci aiki ne. To idan ka kalli madar ɗin ƙafila da majal ɗinta gaba ɗaya tana zagayawa ne akan ta haƙiƙin ma'anar tasawuf a aikace. Dan ko kiraye-kirayen da zaka ji Maulana yana yawan yi, al'ummar musulmi, al'ummar musulmi, ba maganan ta'ifiyya ba ne, ina da fahimta kaza wanda jama'a sun mana suna sun ce mu ne ‘yan kaza, ko kuma mu wa kanmu suna mun ce mu ne ‘yan kaza, ina nufin ko ƙungiyoyin nan da ake faɗa ko? Amma mutumin da yake a martabar ihsani, shi yanzu har yana ganin akwai wata ƙungiya ta masoyan shi, wata ƙungiya ta maƙiyan shi, yana a matsayin arifi. Dukkan halittar Allah da kake gani bayan Allah ne. In ka wasu a da'ira, dukkan halittar Allah da kake gani bayan Allah ne. To ba za ka zama ka haƙƙaƙa ma'anar sufanci ba sai ka ji duk bayan Allah kana son su. Tun daga farkon karatu na mabadi'ut tasawufi da Shehu radiyallahu anhu ya sanya mana a cikin Ruhul Adab, sai da ya buga mana wannan misalin.
Yake cewa Allah Allah ibadallahi, ko fala tadur akhi ibadallahi. Yake cewa kaga ina tsoratar da ku ya ku bayan Allah, kar ku yarda ku cutar bayan Allah. Har ya buga wani misali yake cewa falasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fataqiyana rabbaka. Ko kai kake da bawa, ina yawan buga misali in na zo fassara wannan baitin sai in ce yanzu da ke ba mu da bayi, bari in yi misali da abu biyu. Ɗaya mutanen ƙauye za su fi ganewa da wurin, musamman yan uwana Fulani, ɗaya kuma mutanen gari. A ƙauye ina buga misali da akuya ko saniya. Sai ya zamana a gida kana kiwon awaki, sai Allah ya jarabce ka da wata akuya maɓannaciya, duk wanda ya aje ɗan guntun gaya za ta je ta cinye, wanda ya aje ɗan kunun shi za ta shanye akuya. Yau wannan akuya taka maɓannaciya a gida, da za ka zo ka iske a cikin gida na cewa wannan jarrababbiyar akuya mu ta dame mu a gidan nan, sai ka ji wani abu a ranka. Amma kuma maɓannaciya ce da gaske. Me yasa ka ji wani abu a ranka? An zagan ma akuya, baka ji daɗi ba. A gari ka kaddara mutumin da yake da tsohuwar mota, saboda tsohonta kullun da safe in ya fito ba za ta tashi ba sai ya nemi wanda za su tura shi. Ran nan ka fito da safe sai ka ga wasu makwabtanka sun yi gungu, ba su ankare ba, ashe kana ji ce to ga wannan in zai zo dame mu da wannan shege tsohon motar tashi, kullum ana fama da turi. Ya za ka ji a ranka? Ko ba daga sai kullum ana fama da turin, amma sai ka ji wani abu a ranka wai ya zagan ma tsohon mota. Dan Allah ana ji ko ba a ji? Shehu sai ce to ka kwatanta, falasta tarda man yadurru abdaka wa in asa. Ko tsohuwar mota ka ake zagan maka sai ka ji ba daɗi, ko da ko tsohuwar mota ta yi laifin da za a zage ta. Sai Shehu ce to fattaki na rabbaka, ka ji tsoron Ubangijinka a cikin bayin shi. To idan wannan shine saƙon Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, yau sai aka samu wani Shehu Ibrahim a nan karnin, a wannan karnin, sai zai ce bayan Allah ku zo mu yi ukuwa fillahi da sunan Qafilatul Mahabba. Min ai jiya ta yi kama da yau. Da ka saƙon Qafilatul Mahabba shine saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. An ce Shehu radiyallahu anhu tun yana shekarun yarinta an lura da irin yadda yake mu'amala da yadda yake rayuwa. Sai wani daga cikin abokan shi ya tambaye shi ya ce masa, kana ba mu mamaki, so da yawa za a zo a wurin mu'amala wani ya cuce ka amma ba ka ramawa. Me yasa ba ka ramawa? Sai ce ina tsoro ko in yi shirka ko in yi zalunci. Sai abokin nashi ce ban gane ma'anan ba. Sai ce idan na ga wannan wanan shine ya cutar da ni, ban ga cewa kawai shi wani wato kamar remote control ne kawai. Da Allah akwai mutum da ya sai wani abu dan raɗin kanshi? Wallahu khalaqakum wama ta'malun. A wurin arifi haka yake kalla abubuwa. Sai ce to idan ban kalli abin da wannan itsar din ba, to ashe na kalli akwai wata kudura guda biyu da irada guda biyu. Iradar Allah ta kai ya cuce ni, iradar shi shi ta ya cuce ni, sai iradar shi ta rinjaye iradar Allah sai cuce ni. Yace ai wannan shirka ce. Ban san ko an fahimta ba. Yace in har na ga shi ne ya cuce ni, shi yayi nufi dan ya cuce ni kuma sai ya cuce ni, na ga irada biyu. Sai ce idan kuma na san irada guda ɗaya ce, ba yin kanshi ba ne, sai ya tashi akai hadarar ce ta so yayi abun sai yayi, ni kuma sai na zo na ga shi ya zalunce ni sai na rama. Yace kaga na zalunce shi ba shi yayi ba, na zo na mai da aiki akan shi. To idan wannan shine mahangar Shehu radiyallahu anhu tun tasowar shi har ya gama rayuwar shi, bai cutar da kowa ba. Yau ta ya za mu yadda cewa idan an zo ana kiranmu da cewa mu haɗu mu zama masoyan juna, mu so juna, musamman a da'irar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shin wai da Allah ma su ma waɗanda ake so mu ci gaba da rigima da su ɗin, in ka tsaya ka kalli rigimar tamu fa da su guda ɗaya ne. Muna da tauhidinmu, muna da sallarmu, muna da azuminmu, Muna zakkar mu, muna hajin mu, muna da ayyukan ibada. Sai suka ce dukan su condemn, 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 mu arna ne. Ba shine asalin rigimar ba? To su ma sai muka ga da masallacin su da la ilaha illallah su da ayyukan, sai muka ce a'a, su ma arna ne. Mun fai aiki irin nasu. Why not mu bar su su je su yi ta abin da za su faɗa? Illa iyaka abu ɗaya ne zai faru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata, sai ce mi? Fa ikhwanukum fid dini. Ga ma'auni, duk mutumin da ya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yayi sallah, yayi zakka, ya zama dan uwanka a musulunci, in ni Allah mai musulunci. An fahimta? Shikenan sai aka zaka ce ga wasu mutane sunansu kaza, ga wasu mutane sunansu kaza. Sai waɗancan suka kalle mu, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna tauhidi, tunda su Qur'ani ya faɗa fa in tabu. Muna sallah wa aqamus sala, muna zakka wa atu zakata, wato zakka da ma'ana guda biyu, muna yin ta in muna da abin da ya kai nisabi. In ba mu da abin da ya kai nisabi, mun yi imani radda duk muka samu nisabi za mu yi, kaga hukunci mu kamar mun yi ne. Sai suka ce kai, ku fa ba musulmi ba ne. Da Allah ya kamata mu yi magana ma karan farko, ai ba da mu suke ba. Da yau da mu ne muka ce kanmu musulmi, ko Allah ne ya ce mu musulmi ne? Sai suka ce kai, ku fa ba musulmi ba ne. Da wa suke? Da Allah suke. To sai muka ji haushi mu ma, sai muka ce to ku ma kuna yi amma ba musulmi ba ne. Mu ma yanzu da wa muke? Sai yanzu mun dawo mu da su muna faɗa da juna, muna ƙaryata Ubangijinmu. To ai abu mai sauƙi shine mu mu gaskata Ubangijinmu a cikin su, ko da su za su ƙaryata ubangijinsu a cikin mu. Mu ɗauke su yan uwa. Ayi haƙuri, na cinye minti 5, ina har na ƙara. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shek yana maganganu masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda kuma maganganunsa cike suke da saƙon Kafilatul Mahabba kamar yadda aka sani. Wannan shine aikin Kafilatul Mahabba, wa'innan gwalagwalan kalamai nashi. Lalle kamar yadda ya faɗa, ya cinye minti 5 ɗinsa har ya ƙara minti 10. Wato ya ci minti 5, ya ƙara minti 5 ɗin mutane guda biyu. To amma babu laifi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za a san yadda za a fanshe.
Na ɗauka minti 3 ne ba.
Akramakallah, ai ba damuwa, insha Allah. Za a haɗa lissafi sai a fanshe insha Allah. Yanzu kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa ga Imam Khalil Modibo Sambo. Amma ba a cikin minti 5 ba ne naka ma Imam ya ƙara, saboda haka minti 5 za ka yi daidai insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi bi hadhihi liqa wa bi hadhihi al-ijtima. Za a ji Hausar tamu irin ta Adamawa, ko da ta fi kama da irin ta Zaria, don za a ji ina zare ta kawai. To sai wani abuwa. Shebira radiyallahu anhu yana cewa ummati qasdi fihim wa nasuhum ila barri barri rahimi ilahina. Sai shi al'umma suna kamun kafa ne da shi don ya kora su zuwa wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yadda Maulana ya faɗa da zu, ita kafila kusan yanzu abinda muke ciki shine gidan musulunci ta zama empty. Abinda ko ya mai da gidan musulunci empty, duk wanda ya zo zai shiga gidan za a iya koransa a mai da shi. Idan ɗan ɗariƙa ya zo shiga gidan musulunci, akwai masu cewa wannan ɗan bidi'a ne ko ɗan shirka ne, ba za ka shiga ba. Idan ɗan shi'a ya zo zai shiga gidan, za a mai da shi a ce ka rena sahabbai, kana zagin sahabbai, ba za ka shiga ba. Idan ɗan izala ya zo zai shiga, sai a ce wannan maƙiyin manzon Allah ne, bare shiga ba. To waye a gidan? Gida ya zama babu kowa. To zamar da wannan gida ta musulunci ta zama babu kowa, to shine kafila kuma yanzu take so a mai da gidan na kowa ne. Mai da gidan ta zama na kowa shine ka zama Ka zama duk wani musulmi da ka gani, ka ɗauke shi musulmi ne ɗan uwanka. Al-muslimu akul muslim. Sannan sai muka yi sa Allah ya kawo mana wanda zai mana tajdidi. Dama ita tajdidi a musulunci ba canja shari'a ba ne. Tajdidun linnasi ila akzi shari'ati. Za a yi wa mutane ne sabantawa, amma ita shari'a tana nan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara ta, yadda kuma ya ajiye ta. To yanzu muna buƙatan a mana tajdidi. Maulana ɗazu ya yi magana dabba, har ma jaki, har ma alade. Ai kullu shay lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yanzu idan za a tambaye ka don me yasa Allah ya halicci alade, idan iri na ne sai ka ce a yaushe ma zan tsaya in shagaltu da neman me yasa aka halicci alade. Psychologically ita alade tana amfanan ɗan adam wasu ƙofofi da yawa ko wasu hanyoyi da yawa. Na farko, idan kana da kwata a bayan gidanka, idan alade ya zo ya kwanta ya yi birgima, yakan ɗauki wasu cututtuka kashi cikin 100 zai ɗauka maka kusan 90 ya bar maka 10. Shi yasa Allah yake cewa hurrima alaikum maitata waddama wala khinzir. Sai malamai suka yi kilafofi akan shin za a yi amfani da fatar, wasu malamai suka ce za a yi, wasu suka ce ba za a yi ba. To a sai alade zai iya idan aka juji ya zo ya cinye wasu abubuwa wanda kai kuma wannan ba shine damuwarka ba. Misali, amfanin jaki, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hana cin jaki ba, amma daga baya daga cikin yaƙoƙi da manzon Allah ya je sai ya ga idan aka bar ana cin jaki to zai zama mutane ne za su koma su zama jakunan masu iban kaya. Sai aka haramtar da ita don ya zama sauƙi a gare mu, ka lafta mata kaya ko ka hauta ta kai ka buƙata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji jaki yana kuka to ana buƙata lokacin fa innahu yara shaytan, yana ganin shaytan, ka nemi tsari da shaytan. Idan ko zakara tana sharafa fa innahu yara mala'ika. Sai ya zama lokuta ne na ijaba na addu'o'i. To irin waɗannan da Maulana ya magana akan dabba ma alaƙarka da ita ya zama ka kyautata mata. Sali wanda yake kiwon dabba don ya sayar da ko wanda yake shiyar da ita don tausaya mata, kaga kowa da maksudinsa, kowa da nufinsa. To wannan abin da maulanmu yake jawo hankalinmu a kai shine mu zama ukuwa ta Islama din, ya zama in ka haɗu da musulmi assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haqqul muslimi alal muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa ajibhu, wa idza mariba fa udhu, wa idza mata fattabi. Allah sallallahu alaihi wasallam shi musulmi na da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi shida. Idan ya maka sallama ka amsa, idan rashin lafiya ka je ka gaishe shi, idan ya nemi taimako ka taimaka mishi, idan ya rasu ka halarci jana'izansa ka raka shi zuwa kabarinsa. To idan muka tafi akan wannan, to sai ya zama bara mu samu wannan challenges da muke ciki din na yanzu ba. Yanzu almost muna zagin juna, wasu kuma suna bi suna kwashe abubuwa da ya kamata mu musulmi ne da shi. Yanzu hankali ya fara dawowa, mun waiga mun samu ko duk abun da ya dace yana hannunmu yanzu baya tare da mu. To shine Fulani suke cewa bone baba hakkilo. Garan Sheikh Munir zai fassara. A sai lokaci yayi da za mu bi irin karatuttuka na maulanmu da kuma ɗabbaƙa su. Yanzu lokaci batun a cika ku da wazi ba shi ba ne, a yi shi practically, aiki, a yi shi aiki.
A ga aikace abu kaza babu kyau, ka an hana musulmi yaƙi. Wani reverend father, sai wani malami yana da private makaranta, sai wani malamin Arabic ya zo zai shiga karantarwa, malamin IRK. Sai malamin ya yi zanzaro, ya irin shafa mai da ake yi mutum ya zama fari sal kuma baki ne. Ya zo ya shiga aji ya karantar, ya fita waje yana hura sigari. Sai wannan reverend father sai ya zo, sai ya ce mishi, kana karantar da yaran nan ba sa fahimta, amma ni abin da ya sa na ga ba sa fahimtar nan, kai ma baka fahimci addinin ka ba ne, shi yasa ba za su fahimta ba. Yace don abin da yake yi na addini ya hana, to kai kuma yanzu ka zo za ka karantar da su addini, ta yaya za su fahimce ka? Ba za su fahimce ka ba. To yana daga cikin matsala yanzu da ya zama ko shugabanni din abubuwan da ake buƙata ba su aikatawa, mu din ma muna da laifuffuka da yawa. Bari ba ku typical example. Wataƙila akwai 'yan kasuwa a nan. Yanzu mutumin da yake sai da hatsi a kasuwa, buhun dai bai wuce kwano 40 L ɗin nan. To sai zama yanzu mun zo marhalan da buhun ma dafa ta ake yi. Idan ta dafu, idan aka zo aka ɗura mata hatsin, sai ya zama kai kana ganin ka siya kwano 40 ne, alhali bai wuce kwano 30 ba. Ta da Allah mai yin wannan sai ya ce shugabanni azzalumai ne. Da Allah da shi da su wa ya fi zalunci? Shi. To a sai inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja abun da yake wurin mu sai idan mu din ne muka nema muka canza. Don duk wani way out Allah ya riga ya bamu. Allah ya ƙara mana soyayyen manzon Allah, Allah ya kuma ya ƙara wa maulan mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai bayan na gabatar da, ko da yake layi na bi, sai bayan na gabatar da Imam Modibo Khalil, sai na ga ashe duk filani na gabatar a jere har guda biyu. To amma dai ko ba komai Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa lalle Fulani ma sun fara tasowa yanzu. Sau kaji hikimomi a bakinsu. To Allah ya ƙara gyara mana su. Insha Allah. To yanzu Dr. Talhat Ibrahim Potiskum, minti 5. Imam Modibo Khalil ya minti 5 ɗinsa daidai da daidai. To da aka ranka Allah kai ma za ka yi naka daidai da daidai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. In jiwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A bisa muƙaddimar da Maulana ya gabatar ba sai mun yi ba, kanta zan dora. Kamar yadda malamai da suka gabata suka yi ta'arifat na kafila, to ta'arifi ne wanda yake kowa ya zai samu abun faɗa, saboda an ce addini ne kafila take ƙoƙarin bayyana wa mutane da kuma tsabbaka shi. To addini na da faɗin da ba za a faɗe shi a lokaci guda ba. A kamar yadda Maulana ya magana akan kula da ɗan adantaka tukunna, ba a'a hukuwa ta ƙungiya ba, ɗan adam ɗin kansa mutuntakarsa a wajen Allah subhanahu wata'ala da nassin Alƙur'ani da kuma hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da mu gina akan walaqad karramna bani adam. Da Allah subhanahu wata'ala ya dubi ɗan adam, bai ce a ba maganar mumini yanzu ake wata, ana magana akan ɗan adam. In an ce ɗan adam kuma duk zuriyar Annabi Adam alaihi salam da musulmi da wanda ba musulmi ba suna ƙarƙashin wannan aya. Allah subhanahu wataala sai ya fara yin ta haƙiƙi, ya ce ya karrama ɗan adam. Idan har Allah subhanahu wataala ya karrama ɗan adam, to me ya kamata? Shi ma ɗan adam ɗin sai ya dubi sunnar Allah wajen karrama bayin Allah.
A ƙarƙashin wannan muke so mu dubi akwai wasu abubuwa da 'yan boko suke so da su six organs, mu kuma muna ce da su hawasul khams, hanyoyin koyarwa guda biyar. To, ɗabi'a ta ɗan adam ana ɗaukanta ba sai an yi wa mutum umarni ba. Ba sai an yi wa mutum umarni ba, za ka iya koyar da mutum, in ma ya zama mutumin kirki, in ma ka mai da shi wani haka, ta ɓangaren ko gani ko ji da makamantansu. To shi yasa ake buƙatar dukkan ɗan adam yana so mutane na baya su zama na ƙwarai, to shi ma a aikace ya aikata aiki na ƙwarai. Shine abin da ake magana a kullum. Idan al'ummar da take jagorantar wannan al'ummar da muke rayuwa a cikinta, idan ba ta tsarkake kanta ba, ɓangaren mu'amalarta, ɓangaren furucin bakinta, ɓangaren aikinta na gani kire da muzu, da kuma aƙidar da take zuciyarta da bakin da yake magana ba, to mun fa na bayan mu ma akwai daga a gabansu. Misali, ana ce shugaba ne, sai gan shi yana cin rashawa ko yana zaluntar na ƙasa da shi, me zai faru? Na ƙasa da shi zai ɗauki wannan matsayin aikin alkhairi ne a aikace, ba ce masa kai tashi kai kaza ba, amma aikin ka shi zai ba shi darasin abin da shi ma zai tafi kai. Misali, muka ɗauko kisan da ake wa al'umma yanzu, ɗan adam ɗin kawai, ba maganar mu koma ɓangaren mu ko wani ɓangare ba, zai zama cewar ashe al'ummar da ake so ta ginu a baya domin ta zama ta gari, idan jagorori, ɓangaren nace jagorori ina nufin da ɓangaren malamai, da ɓangaren hukumomi, da ɓangaren 'yan kasuwa, da ɓangaren masu kuɗi, kowa jagora ne a ɓangaren da Allah ya ajiye shi. In har zai zama za a aikata wani mummunan abu kuma a ce ana so a samu gyara ko ci gaba, to ba zai yiwu ba, saboda darasi ne wanda ake ɗaukan shi automatically ba tare da umarni ba. Shi darasi na hawasul khams kamar baki ne kawai yake ba da umarni, amma aiki shi isar da sako yake direct kawai. Me na yi kaza na yi, wane shi ma abu kaza zai koya, saboda cewa na baya yana karatu, domin shi malami ko kuma mai aiki ko jagora kamar madubi ne na al'ummar da yake jagoranta. Shi kuma madubi, kowa ya ɗauki madubi kansa zai gani ba wani ba. Idan kuma kaga kanka, to dole ka hangi wani a ciki, shine jagoranka. Dole da kai da jagoranka, jagoranka yana gabanka, kai kana bayansa. Madubin zai nuna maka abu biyu ne: zai nuna maka jagoranka, sannan zai nuna maka kanka. In ya fara nuna maka jagoranka, to hasken da ya hasko zuwa gare ka zai reflecting zuwa zuciyarka ne da ɗabi'arka. Shi yasa muke magana jiya akan idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah aw hatta yashhadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ko anni rasulullah, kamar riwayat ya ce fa idza fa wa in qaluha aw idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa yarduhum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. In har sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zai ce an umurce shi da ya yaƙi mutane, amma da sharaɗin in ba su ɗabbaka kalmar shahada ba. In sun faɗi kalmar shahada nan sun yi itikadi, ya ce da jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu duka ya haramta gare shi. Manzon Allah da kansa wai za a samu minni ba ma minna ba, saboda nuna maka cewar shi kansa yana Rasulullahi sallama dukiyar musulmi da jininsu da mutuncinsu ya samu kariya saboda wadar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga wanda ba manzon Allah ba, ina ga wanda ma ba sayyidina Abubakar ba, ina ga wanda ba ga Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali ba, ina ga wannan zamanin da yake gurbatacce, wanda ni kawai kaina nake dubawa, watakila da iyalaina, bana duba al'ummata, bana duba unguwata, bana duba jama'ata. To in sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dukkan mu'min ya samu kariya dan faɗin la ilaha illallah, me yasa mu ba za su samu kariya a gare mu dan wannan kalmar ba? Misali, idan mutum ya zo ya ce maka wane dan kaza ne, farko abin da za mu tambaya shine, shin Qur'anin da yake karanta ka yarda da shi? Na yarda da shi. La ilaha illallah da ya faɗa ka yarda da ita? Eh. Alƙiblar da yake kallo daidai ne? Eh. Hajjin da yake zuwa yayi? Eh. To me matsala? Kawai saboda baya fahimta ta.
To kenan cika cikin musulunci sun zama guda shida. Ko? Ai an ce buniyal islam ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil bait wa sawm Ramadan. Ko? Wannan guda nawa kenan? Guda biyar. Sannan kuma da shigar ƙungiyar wanda ya ce musuluncin ka bai cika ba saboda baka fahimtar sa. Kaga wannan kusan jayayya ne da manzon Allah, jayayya ne da Alqur'ani, saboda tauhidi gaba ɗaya akan abubuwa guda biyar ɗin aka gina shi. Qur'ani yana bayani akan waɗannan wato ainihin qawaidul khams. To wannan shine babban rashin adalci. Baka isa ka kushe Qur'anin ni da nake karantawa ba, ni ma bai san kushe Qur'anin da kake karantawa ba, amma ni ban yarda da kai ba, kai baka yarda da ni ba, saboda me? Saboda fahimta. Ko fahimtar na aka ɗauko ta aka zazzage ta gaba ɗaya, babu farilla. Ba na tunanin akwai farilla, duka nafila ce. Wata mu ɗora a kanmu, wani kuma su zayyana wa kansu. Amma duk da haka mun bar farillar da Allah subhanahu ta'ala ya ce wannan ita ce in an cika ta mutum ya zama cikakken musulmi. Amma ana ta korewa, ban yadda ba, kai ma baka yadda ba, mu ma ba mu yadda ba, su ma ba su yadda ba. Kamar yadda Maulana yake magana, har ta kai ga musulmi zai murna da kasharan musulmi, wanda mandan Allah ya ce gushewar duniyar nan, gushewar duniya ta fi sauƙi a wajen Allah akan kashe rai mumina, rai guda ɗaya a cikin rayukan da aka kashe a Tudun Maulidi, don da aka kashe a wuraren da ba Tudun Maulidi ba, mumine ne aka kashe. Wanda muminin nan iya abin da Allah subhanahu wataala ya ce shine in mutum ya yi itikadi da kalmar shahada, ya yarda da Allah da manzon sallama, shi kai a wajen ka mumini ne, baka da wani abu da zaka fitar da shi daga cikin musulunci sai in ya fitar da kansa. Amma da ƙarfi muke fitar da mutane, da ƙarfi. Kamar da aka yi mai karatu na baya na kafin yayi magana, musulunci gida ne babba, kuma ko yanzu akwai family house da ake magana, kamar gidan gado ko wane da ɗakinsa da ƙofarsa, wane da ɗakinsa da ƙofarsa, wane da ɗakinsa da ƙofarsa. A sai ni sai na ce mahaifinmu ɗaya, sai ce to kai ba ɗan mahaifinmu ba ne, saboda me? Saboda ai ƙofarka daban tawa daban. To exactly kamar abin da ake faruwa yanzu a addinin musulunci kenan. Kai ba musulmi ba ne saboda baka fa'ifata. Ni ma in ce kai ba, shi ya ce ni ba musulmi saboda me? Saboda ba. To kaga kenan mahaifinmu ɗaya, misali gidanmu ɗaya, ƙofa ce ta raba mu. Ita ƙofa kuma a cikin gidan nan take, gidan kuma shine muhimmi ba ƙofofi ba, tun da mahaifi ɗaya ne. To haka wannan shine abin da ake fama da shi a wannan zamani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsarkake mana zukatanmu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Bala Ibrahim Fatasku kenan. Kai tsaye zan kirawo Dr. Idris Usman Hadejia domin shi ma yana cikin biyar. Dole da matsala ake musu 10 amma ba a zarafin yanzu ba. Ya ci ba ya ƙara biyar a kan biyar ɗinsa. Na'am? A malam akwai da za a yi su. Kar ka damu. Akwai da za a yi su insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda kowa ya gabatar da yankewa kowa da sunansa da girmansa da matsayinsa, ni ko kaɗan ban yi tsammanin cewa ina da wata makala a nan ba, dan da na ji an ce Imam Munir ya yi na mutum biyu, to kawai na kaddara cewa da nawa ne ya gabata. Kuma alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Lalle an isar da jawabai masu tarin yawa a wannan wuri, masu matuƙar fa'idantarwa, musamman sun dunkule saƙon Qafilatul Mahabba, wanda tun daga jawabin da Maulana ya gabatar, wanda jawabi ne da aka gina shi akan a ɓangarori daban-daban. Na farko shine tunatar da mu cewa addinin nan ba addini ne da yake kallon aljanibun nazari da aljanibun shakli ba, wato ba addini ne da yake kallon mazahir cewa sunana wane ko na sa riga iri kaza. A'a, addini ne da ya gino akan akhlaq, wanda idan za mu tuna A cikin jawaban shehi ya yi ishara akan cewa lalle ibada idan an gudanar da ita kuma wannan ibadar ta karɓu, to akwai wani tasiri da yake bayyana a jikin bawa. In sallah ta karɓu, to lalle za ta yi tasiri wajen dakatar da ayyuka na alfahsha. Sannan idan azumi ya karɓu, zai ƙara wa mutum tsoron Allah. A cewar tsari na ɗabi'u kyawawa da tsarin zamantakewa mai inganci wacce aka gada tun iyaye da kakanni, idan an ce tana samun koma baya a cikin al'umma, to wannan ke nuna cewa lalle tsari na ibadar mu akwai buƙatar mu yi waiwaye a kansa. Idan har ibada ta karɓu, to lalle akhlaq za su gyaru. Ba za a taɓa samun haɗin kai da zaman lafiya da ‘yan uwantaka tsakanin musulmi ba har sai an samu waɗannan munanan ɗabi'u sun gushe a cikin al'umma. Saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kai ga kiran mu zuwa ga ‘yan uwantaka ba sai da yayi ishara ga abubuwan da suke rushe ‘yan uwantaka ɗin. La tahasadu, la tabagadu, la tanajashu, la tadabaru, wa kunu ibadallahi ikwana, almuslimu akul muslim. Wato idan har akwai at-tahasud, akwai at-tabaghud, akwai at-tanajush, akwai at-tadabur, wato in akwai hassada, gaba, kiyayya, juyawa baya juna, in dai akwai ire-iren waɗannan abubuwan cikin al'umma, to ba za a samu ‘yan uwantaka ba. Idan ko ana so a raya tsarin ‘yan uwantaka tsakanin al'umma, to sai an yaƙi hassada, an yaƙi ƙiyayya, an yaƙi juyawa baya juna, sai a samu ingantacciyar ‘yan uwantaka tsakanin al'umma. Yana daga abin da ya kyautu mai duba a cikinsa ƙwarai da gaske, isharan da Maulana ya yi a nan akan cewa addini ya kai wajen mataki 60 da wani abu, ƙololuwansa la ilaha illallah, sannan abin da ke ƙarshensa imaqatul aza an tariqi. Wato addini ya zamanto wani abu ne da yake la'akari da ya zaka kyautata alaƙa da mahaliccinka, sannan kuma ya zaka kyautata alaƙa da halittar Allah. Wannan shine abin da Imam Munir ya ta ishara a kai, wanda mafi yawan mu idan aka ce mai addini a yanzu, mai addini a cikinmu, mun fi tsammanin la'alla mutumin da yake zuwa masallaci ko malamin da yake da karatu ko abin da ya kama da haka. Ba ma tsammanin cewa ƙololuwar abin da ake nufi da ɗa'a ga Allah shine kyautata mu'amala da zamantakewa da al'umma. Albirru husnul khuluqi, ko shi biyayya ga Allah shine kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan halaye da kyawawan ɗabi'u a cikin rayuwa ta mutane. Baya nufin na kalli gabas ko na kalli yamma ko na zo masallaci da wuri, wannan ba shi ke nuna cewa ni na Allah ba ne. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, sai ne wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin ko wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqabi, sai aka ce kuma wa aqama salata. Mu kula, bayan imani abin da ya biyo baya shine kyautatawa bayan Allah. Imani, kyautatawa bayan Allah makusanta, ‘yan uwa, kyautatawa marayu, kyautatawa miskinai, kyautatawa matafiya, kyautatawa bayi, tukunna Allah ta'ala ce wa aqama salata wa ata zakata, sai kuma ya zo janibin mu'amala, wal mufuna bi adihim idza a'adu was sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ashe wanda bai sa wannan rigar ba, kafin Allah ya yi batun tsayi da sallah sai da ya daidaita masallata, ya kuma gina kyawawan ɗabi'unsu da tsarin zamantakewarsu. Kar mutum ya ruɗi kansa ya yi tsammanin cewa shi mai addini ne a lokacin da bai damu da damuwar al'ummar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan shine mafi yawan da yawa daga cikin malaman addini a wannan lokacin. Daga kowane irin ɓangare za ka samu malaman addini sun fi damuwa da janibin ya za su isar da karatu ba ɗabbaka karatun ba. Wannan ta sa manya-manyan malamai magabata Za ka ga cewa tasirinsu a cikin al'umma yana nan rayayye har yanzu. Shi yasa za ka ji ba a kiransu da suna marigaya, ba za ka ji an ce marigayi Imamu Malik ba ko marigayi Imamu Shafi'i, saboda waɗannan bayan Allah sun rayu shekara sama da 1000 da ta wuce, amma kuma qad mata aqwamun wa ma matat fada'iluhu wa asha aqwamun wa hum fin nasi amwatu. Mutane wasu sun koma ga Allah, sun yi wafati, kyawawan ayyukansu suna nan rayayye ne a cikin mutane, waɗansu ko suna nan rayayyu ne amma matattu ne a cikin mutane. Mu dinga tuna wani tasiri za mu bari a cikin al'umma ta hanyar ɗabbaka karatun da muka yi da kyawawan ɗabi'u da kyawawan tsari na zamantakewa. Kalmar da zan rufe da ita shine tsari na iyayenmu da kakanninmu. Mun zo mun samu kyakkyawan tsari na structure a cikin zumunta, wato raya falsafa ta zumunci. Ya za a yi a raya tsarin zumunci tsakanin al'umma? Mun samu iyayenmu da kakanninmu a cikin tsari na ya za a kula da haƙƙi na makwabtaka, amma yawan rigingimu na addini ya haifar da dukkan waɗannan tsare-tsaren an rusa su. Idan ka je wata unguwa a yanzu, musamman ta matasa, ka ce akan wata structure kuke na raya haƙƙin makwabtaka da zamantakewar ku a matsayin ku na makwabta, sai ka musu dogon bayani mal Allah kan menene abin da kake nufi, musamman a wurare na manya-manyan birane. Idan ka zo tsarin zumunci a yanzu, kullum abin da muke cewa zumunci ya lalace, kula da makwabta ya lalace, taimako an samu koma baya, amma kuma muna da'awan addini ya samu ci gaba. Sai ka yi tsammanin menene ma'anar addini a wajenmu? Ya za a yi addini ya ci gaba a lokacin da mutane ba san haƙƙin da ke tsakankaninsu a matsayin makwabta ba, a lokacin da 'yan uwa ba san haƙƙin da ke tsakankaninsu a matsayinsu na 'yan uwa na jini ba, ta yadda za su raya tsarin zumunci? Ya za a yi a ce akwai addini lokacin da ya zama to ɗabi'u suna lalacewa? Mu dai sani addini ba wani abu bane, laisal imanu bitamanni walakin amalun wa niyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Idris Usman Hadejia a
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alal haƙiƙa magana ta kusan zan yi ta ne bisa umarni, domin wannan mazauni mazauni ne na malamai na, kuma kamar yadda malamai suke gaya mana kullum wannan yana zuciyarmu, kuma sanda malam ma ya ce zan yi magana shine fara faɗo a raina cewa la hijrata ba'da fatai ko ai ba sauran hijira bayan fatawa makata, ko ana wata sauran hijira ai ta ƙare. Ya wato wannan zan yi magana ne dai bisa umarni, domin gaskiya nan ba muhallin magana ta bane. Abin da ya ja hankali na musamman a maganganun malamai na baya da maulana shine maganan fitra ɗinan fitra. Wannan kam ya ja hankali na matuƙa. Ba za mu gane maganan fitra ɗinan ba sai mun tuna da hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake maganar halittar ɗan adam.
Daga ɗaukar cikinsa har zuwa lokacin da za a haife shi, yakan zo ne a musulmi, ko da kwa ya zo ne a gidan da ba na musulunci ba. Tabbacin haka shine da zama zai sa ka zauna a wurin da yake environment ne ba na musulmi ba, Allah ya sa ka haihu a wannan wuri, yaron ka ya taso a cikin waɗannan yaran da ba musulmi ba, za ka tara a ɗabi'a ta gaskiya iri ɗaya suke. Ɗabi'ansu yaran ba su da wani bambanci, ko da ko kalarsu ta fata ba iri ɗaya ba ce. Misali, ka samu kanka a ƙasar da ba irin tamu ba, waɗanda ƙasashen nan wata jajaye ne wadda fatarsu ba irin kalar tamu ba, to yaransu da yaranmu in suka taso a wuri ɗaya, tabbatuwar cewa wannan fitar ɗaya ce, za ka tarar ɗabi'unsu iri ɗaya ne. Ba su san wani bambanci na ƙabilanci ba, ba san wani bambanci na ɗabi'a ta rashin gaskiya ba, har sai mutum ya rayu a cikin al'ummar da ya taso a mai da shi, ko ma wani irin addini ne, ko ma wace irin ɗabi'a ce. To wannan fitra da ita ce Maulana yake ta magana a kanta, barinta da muka yi shine yasa muka samu kanmu a cikin halin da muke ciki a yanzu. Kuma wato in za mu yi wa kanmu adalci, ɗan uwa, maganan saɓanin nan da muke yawan kamba shi, maganan saɓanin nan, idan da saɓani yakan sa a rabu kwata-kwata ya zama ba za a yi mu'amala ba, sai mu yi waiwaye a kayunanmu. Yanzu dukan ma'anan, musamman waɗanda Allah ya sa sun yi aure suna da iyali, yanzu dan Allah tsakaninmu da iyalinmu akwai haɗuwar kai? Duk abin da muke yi musu daidai suke gani? Duk abin da suke mana daidai muke gani? To me yasa mu rabu da suwa? Me yasa mu rabu da suwa? Kila ma ƙoƙari ake ka ƙara, kana ɗaya kila so kake kai ta biyu, kuma ka san in ka yi ta biyun, kamar wani malami da na je, Malam Bello Yabo, yana ba da wani misali, yake cewa mace kadai, ya ce kun san dalilin da ya sa mata suka fi yawan aljanu? Yace saboda ɗabi'ar su ɗaya. Ba sani ba ko sun ji wannan clip ɗin. Yace saboda ɗabi'ar su ɗaya, ɗabi'ar su ɗaya in the sense that aljani zai shiga cikin ɗan adam yana wahala da shi, da za a zo ana ƙoƙarin fitar da shi sai a ce me yasa ka shiga, sai ya ce saboda ina son sa. Kana son abu kana wahala da shi. Yace to a lokacin da iyalanmu suke ƙoƙarin su nuna damuwarsu akan mu, kuma a lokacin suke ɓata mana rai saboda ɗabi'arsu, amma mun rabu da su? Ba mu rabu da su ba. Idan muka duba waɗanda yara 'yan uwanmu waɗanda ba su kai wannan marhalin na aure ba, dukanmu mun shiga a ɓangarori na karatu, ko karatun addini, ko karatun addinin ma, ko nan nizamiya, ko kuma a'a salanmu na iyaye da kakanni na almajiranta, ko kuma a'a waɗanda suke karatu na boko. Yanzu akwai wanda zai ce yayi wannan karatun ba tare da ya gamu da wani ƙalubale a cikin karatun nan ba? Wannan yasa ka bar karatun? Saboda me? Saboda wata natija da kake tunanin zaka samu. To me yasa yanzu, kamar yadda Malam Madubi yake gaya mana, wancan gidan wanda shi haɗa mu kuma duk muka bar shi muka tafi muka ɗauki wannan saɓani ya zama shine muhimmi. Wannan shine abin da Maulana ke ta nuna mana cewa a'a, mu fa dawo saɓanin nan da Allah ya so, da Allah ya so kowa sai zama musulmi. Amma har a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa a Madina, wannan bai shi ka ishara ba. Wasu kuma daga ɗabi'unsa ma suka musulunta, ɗabi'a, kaga maganar aiki kenan. So ba karatun ba, aikin, daga ɗabi'unsa da yake yi kaɗai shi ya jawo hankalinsu suka musulunta. To idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi ya kama mana addinin, wanda duk haƙilan da muke yi da nan muke so mu je, ya rayu da waɗanda ba musulmi ba, kuma a zamaninsa a gabansa an samu saɓani na fahimta, an samu saɓani na fahimta. Da an so sai zama da kowa ga faɗi magana guda ɗaya, to fahimta ɗaya za a yi mata, kuma an rayu da juna, kuma kowa ya yarda kai musulmi ne, ni musulmi ne. To me yasa muke wannan mu yanzu? To in muka duba abin sai muga kawai kasuwanci ake da mu, ba daɗi ba rage, kasuwanci ake da mu.
In ka gane haka, sai ka ga wanne irin gudunmawa za ka bayar domin wannan kasuwancin a daina yi da kai. Gudunmawar da za mu bayar shine a ɗaiɗaikunmu, menene yanzu a cikin abubuwan da aka faɗa ɗin nan, me nake ganin ni zan yin ɗabbaƙa domin in taimaka musuluncin nan ya inganta ni akan kaina? Domin duk sanda ake magana gyara fa, ka fara a zuciya kake tunanin lalle malam wani ko kuma ai wani ya kamata a to baka shirya gyara ba. In dai baka fara tunanin to ni ne zan yi ba. Duk sanda ake magana ta wata matsala ka fara tunanin yanzu ai da suwa ne, to aka maka ka shirya da gangan kake. Inda gaske ne fara da kanka, na kusa da kai shi ma ya fara da kansa, kafin mai ankara sai mu ga duk abin da muke so ya tabbata. Allah ya iya mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa abin da muka jin nan mu yi amfani da shi. Allah ya sa a cikin ɗabi'un nan da aka gaggaya mana, wanda wasu mun san su, wasu kuma tuna wasu tuna mana akai, wasu kuma a yanzu ma muka taɓa jin su, to Allah ya sa koda guda ɗaya ne mu ɗaba'a, wanda Allah kuma ya sa wannan ya zama silar maganin matsaloli da yawa na musulmi. Domin musulmin a yanzu a halin da ake ciki ya ishe mu ishara a yanzu kaɗai, yanzu bai isa ishara ba a yanzu kawai abin da ke faruwa a Palestine. Yanzu su a nan Isra'ila take yaƙar Palestine, yanzu nan ina rasu ta aƙida? Wannan rabe-raben aƙida za ka iya samu akwai su a can, amma yanzu magana su ake musulmi suke yaƙa. Kuma in dai mutum na da imani yana ganin irin abubuwan da ake yi sai ya ji a zuciyar shi lallai yana taɓa shi. To me yasa ba za ka ɗabbaka wannan a inda kake ba? Allah ya datar da mu abinda muka ji a wannan wuri, Ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah,
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
lalle wannan shine kusan ƙarshen majalisin bakinmu a wannan wuri, wanda kuma da mun ce ƙarfe 1 za a tsaya, gashi har mun kai 1:30. Kuma alƙawarin da muka yi da Maulana shine ƙarfe 2 ta yi mana a wurin meeting, wato abin da ya kawo mu kenan. To ina ganin wuri har yanzu cike yake da malamai, ga Imamu Awwal da dai shi muna tare, kuma gaskiya za mu tafi da kayan mu. Saboda haka akwai zaɓi ɗayan biyu, ko dai a addu'a duka a sallami jama'a su je su shirya alwala, na ji an ce sai ƙarfe 2 ake sallah a nan, ko kuma a Sheikh Alqadi Yaqub da Imam Ali Ango su mana afuwa su ci gaba da majalisi, mu kuma a mana afuwa mu wuce. Ƙarfe 2 muna so ta mana a can inda za mu je. To sai ku zo ku yi addu'a don Allah, zan ba su, amma za mu so mu ji addu'an kowa daga cikin kowa. To dai zan so kowa ya yan uwa, duk da dai ku yan Kaduna ne, amma duk da haka shi alƙali shine shugaban kafila a Kaduna, shi kuma Imam Ali Ango kamar yadda na faɗa, ga Imam Awal As-Sudani wanda shi zai mai da mu ma masauki insha Allah.
Kamar yadda
Afwan, ban ce honorable ba.
Kamar yadda tare za mu koma da alƙali masauki. Kamar yadda aka gani dai, sai dai mu gode ma Allah. Wannan addinin diyan da zai wahala a wajen wasu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin ba zai ƙyale shi ya wahala din ba, saboda faɗan waltakum minkum ummatun ko yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, hadda zuwa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas. Don haka za mu miƙa godiya ta musamman ga wa'innan jahabiza, wa'innan manyan dakarun malamai wanda ba da sauƙi ake samun a bagire ɗaya a lokaci ɗaya a tattara irinsu. Wannan abin godiya ne ga Allah, sannan kuma abin alfahari ne a gare mu, wanda in an kalli wasu tarurrukan to ba haka ake samu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, ya ƙara muku kwanaki masu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mana ku a duk inda kuke. Wannan ƙasdi na Qafilatul Muhabba na Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, Allah Maɗaukakin sarki ya ta haƙiƙin sa a ciki da wajen Najeriya da Afirka da ma duniya gabaki ɗaya, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukan mu sai mu cika da Fatiha, Salatul Fatihi, mai tawassuli Mu miƙa hadiyyan mu ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Wannan mitin da za a zauna na kafila, Allah ya buɗe shi, Allah ya sanya alkhairi a cikinsa. Duk abin da za a tattauna kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya haƙƙaƙa mana shi, mu gani da idanuwanmu, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Fatiha, salatul Fatih. Shek Ango, a cika mana da addu'a.
اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وبآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار، ونجنا من جميع المخاوف والأخطار، وتقبلنا منه ما قدمنا من يسير أعمالنا في السر والإجهار، واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.